Awalan, na farko, malam ya ce aljahalu bil aqidati, abin nan, bil aqidati sahiha. Abu na farko daga cikin abin da ke sa a karkace ma aƙida ingantatta, daga cikin sabubban, shine jahiltar aƙida ingantatta. Kaji abu na farko, kamar da muke yanzu. Karatun ma na tauhidi da aƙida wanga ba a so. Gudu ake yi, an yi son a yi ta tarihi, a yi ta maganar tsarki, a yi ta tafsiri, wannan kan ba matsala. A sa a yi ta maganar gyaran sallah da komai ba matsala. A tarihi da ma malam ya ce lokaci ya cika, wai ko za a ƙara kama a kwanan nan, Allah kan malam, tarihi ake yi mana. Ka taho a gaya ma abin da ke bin bayan ka, inda gaske kake yi. Ka ji abu na farko, jahiltar aƙida ingantatta. Bisababil i'radi an ta'allumiha wa ta'alimiha, ta sanadiyar kau da kai daga koyonta da koyar da ita. Aw qillatul ihtimami wal inayati biha, ko ƙarancin kulawa da ita, da al-ihtimam da wal inaya duk guda ne, ko kuma ƙarancin kulawa da aƙida ingantatta, kamar yadda muke yanzu, ba a santa ba, kuma an kau da kai daga koyon aƙidar da koyar da ita. Sannan waɗanda sun kasanta kuma ba su ba ta muhimmanci, ba su ba ta kula yadda ya kamata. Malam ya ce hata yansha'u jilun la ya'rifu tilkal aqida, har ma a wayi gari al'umma su tashi ba su san wannan aƙida ɗin ingantatta ba. Hatta yansha'u.